Wallahi da ƙyar na samu.
Gani?
Ka gani? Haba ɗanja. Ya da hankalinka da tunaninka zaka je ka siyo abu jabu, zaka taya ɓarawo sata.
Allah ya shi wasu.
Yawwa Sha'ibu. Wannan ai shine ne. Duk wanda kaga ya sai wannan to ya taya ɓera ɓari. Haba jama'a. Idan kuka duba za ku ga wannan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar DVD ne. Ba namu ba ne, na ɓarayi. Wannan shine mai kyau, shine namu. Ya kamata a ce da mu da ku za mu haɗa kai domin mu yaƙi piracy, ma'ana masu yi mana sata. Ɓata gari kenan. Wannan shine mara kyau, wannan shine mai kyau. Da wanda ya buga, da wanda ya siya, da wanda yake siyarwa. Idan aka kama su za su fuskanci mummunan hukunci daga hukuma. Don Allah a kiyaye. Duk wanda ya sanadiyan kama ko da mutum ɗaya ne, akwai kyauta ta kuɗi mai tsoka. Ku tuntuɓe mu a lamba kamar haka: 08103779279 ko kuma 08103779277.
Akwai aljanu. Na taɓa zuwa na samu aljanu sun kai su 40 suna langa. Aka rasa ruwa. Ina daga can yana ji ɗan iya cewa ƙaura ne ruwa, ƙaura ne ruwa. Sai ko na naɗe kafata. Da na tsalike da muka shekara 3 ba su kama ni ba.
Aha jama'a, Hausawa sun ce idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Kamfanin BBC World Entertainment bayan shirinmu na Mamajo.
Kaga limamai, sarakuna suka yo zanga-zanga, yanzu zanga-zanga za su zo su same shi ba.
Zanga-zanga a kaina? Me nayi?
Ka ce ba ka fushi.
A ba fushi ba.
Yau kuma ga mu ɗauke da wani sabon shirin namu mai suna Bi ta Zaizai.
Waye? Ai gaba ta kabarki in kin ga na gura an daura mana aure kawai.
Kafin rana ta zo, ku gaggauta kawo baƙaƙen ɗan taure guda 3.
Bi ta Zaizai shiri ne da aka yi karan kankara da kankare akan tabarmar kaba. Boka na ƙurya ɗan cikaji ya haɗa soyayyar yarsa da kansila saboda son abin duniya, wato soyayyar Adam A. Zango da 'yar auta.
Sannan ku.
To ƙarshen tuka tuka tuk kansila gurin son mulki inda ya tunkuɗa ƙeyar sarkin dawa da boka zuwa sarka shi dajin kurkuru kokiya kai ƙirya tsidau, wato dajin kare kukanka. Wannan fim na ɗauke da abubuwan ban al'ajabi, abun ban mamaki, nishaɗantarwa.
Kamo shi nan.
Wa za ka mu?
Kai mana.
Na wanka miki tafi wallahi ke kamo.
Ai duk cikin so ne.
Ya kuna mu da macizai a cikin wanda. Ku kai shi bangon duniya.
Ka taka mana yaro ko?
Wanda ya shirya shirin Falal A. Dorayi, wanda ya bada umarni Abdulaziz Ahmed Tage. Bi ta Zaizai.
Amma da sharaɗi, za ku bani mutum biyu wanda zan kai ma sarkin aljannu domin su dinga mai bauta. Kun yarda?
What? Ba ku gan shi ba. Kalma ce wadda makafi ke amfani da ita. Kar ku sa kira na a waya.
Yanzu ke banda rashin tunani, banda butulci irin naki. In har ban kyamaci larurar take tare da ke ba, ke zaki kyamaci larurar take tare da ni?
Ba Muktar, wa'annan irin kalaman ne.
Rai dai, rai dai, rai dai, rai dai.
Ka aminta kai ne ka biye wasu na rai dai, ka barar da soyayyarka. Kai ka sanya cuta cikin
Na ce miki wawiya dabba. Ko kin manta cewa a hannuna kika waye? Tsayan ba gidaje kenan. Ka ɗauko shi, ka wanke shi, ka nuna masa yadda ake kwalliya. Wata rana ya nuna maka cewa ya fi ka sanin rayuwa.
Rai dai, rai dai, rai dai, rai dai. Nemesis never lets you go scot-free when you betray someone's trusts. Lerawa Films brings forth another heart-chilling drama, Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya.
Salim, ashe akwai cin amana tsakaninmu da kai.
Da ba nan ke matata bace, sai na kai ki gaban alƙali dan ya tuhumar min ki akan zargi da ke min.
Ai an san kakannin wasu ma barayi ne, manya kuma ba ƙanana ba.
Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya. Locked in a tight corner. A story of two men who betray promises entrusted to them and live to regret it all their lives.
Bayan da zaka fita ka je da sassafen nan, wato kai missing ɗinta shine kake so ka je ka ganta, alhalin da ni ba haka kake mun ba. Tun da kai auren nan bani da nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin da kaga dama shi kake mun. Shi yasa wallahi ba na ƙaunar kishiya a rayuwa.
Kin san cewa da ina son ta da ban aure ki ba ko?
Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya.
Duniya mai faɗi, mai tudu da kwari da ramai. Duniya budurwar wawa, ko fita ta iya mai. Duniya ta bi da jinjiraye, ta bi da masu gemai. In ka bi ta sannu, duniya za ta bi ka daidai. Yan uwa, neman duniya ba hauka ne ba a sani na. Wani aiki ne, wani ko kasuwanci ne. Mu ko abun kunya muka yo shekaru da dama muka bar gida.
Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya.
Ka ɓace min da gani daga ƙofar gidan nan, in ba ka ba wallahi zan ɓarar da kai.
Tsaka Mai Wuya, Tsaka Mai Wuya. Starring Adam A. Zango, Jamila Nagudu, Hadiza Gabon, Nura Hussaini, Fadila A. Fulani, Maryam Rabiu, Salma Muhammad, Hawa Maina, Ibrahim Sodangi, and introducing Falalu Dorayi as Nasiru.
Eh, karuwa ce.
Fatin ce zaka kira karo bayan ta mutu?
Tsaka Mai Wuya, a Yakubu Lere movie produced by Usman Kabara and directed by the Whiskey director Ali Nuhu.
Da kanka ka fito daga ɗaki, koko an ɓalla ƙofar ne ka fito, yaya aka yi?
Ba zan ci gaba da faɗa ma labari na ba sai ka gaya min labarinka, saboda kai da kanka kake cewa ka bi ni shiga tsaka mai wuya.
What is the plight of this man and how do they end it all? Find out in Tsaka Mai Wuya.
Barewa ba za ta gudu ba ɗanta ya rarrafe ba, za ku yi min biyu ba ba ubanka za ka ci.
Tsaka Mai Wuya, marketed and distributed by Lerawa Films Kaduna. Tsaka Mai Wuya.
Lalle ka tsinci kanka a cikin tsaka mai wuya.
Na kwanan ku?
Lafiya lau.
Tashi, tashi. Hawa matar ƙaninmu, kada ki damu. Yaya baƙunta? Ina fatan kina jin daɗin garinmu.
Sosai ma kuwa. Yamani na da daɗin zama.
To madalla. Zuwaira.
Na'am ranka shi daɗe.
Maza ki kai ta ta gaida su Umma.
An gama ranka shi daɗe. An gama.
Me ke faruwa ne Zuwaira? Ki ga fa yadda suka yi min.
Allah ya taimake ki ranka. Akwai matsala babba a gidan nan. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da zaki gani a gidan nan.
Wa alaikum salam. Maraba da ƴata farin cikin ɗana. A'a, dawo nan kusa da ni ki zauna. Ina marabta ki da zuwa gidan sarautar Yamani.
Na gode Umma.
Dole ne ki yi haƙuri ‘yata. Na tabbata za ki fuskanci wasu abubuwa marasa daɗi a gidan nan. Amma da yardar Allah, komai zai zama tarihi.
Na gode.
Zuwaira?
Na'am ranki ya daɗe.
Kin ko zagaya da ita ko ina a cikin gidan nan?
Eh, na zazzaga da ita ranki daɗe.
Yanzu ina so ki ɗauke ta, koma da ita. Da yamma ki dawo min da ita, da ina son in je wurin mai martaba tare da ita.
An gama ranki ya daɗe.
Tashi ki je ki huta.
أهل الكتاب. أهل الكتاب. أهل الكتاب. أهل الكتاب.
أهل الكتاب. أهل الكتاب. أهل الكتاب. أهل الكتاب.
أهل الكتاب. أهل الكتاب. أهل الكتاب.
Allah ya taimake ku. ‘Yarku ce ta ce na mata jagora domin ta zo ta gaishe.
Kai mana shiru. Ke hakkin isa ki zo nan gurin? Banza jaka kawai. To ke kuma baran gaya miki. Nan gidan ba gidan arna ba ne. Kan na ƙara ganin ƙafarki a nan gurin. Ki ce kin zo wani gaishe mu.
Ki haƙuri Umma. Dama na zo ne kawai in gaishe ku.
Mun gode. Tashi ki tafi. Dan ke ƙazama ce. Bai kamata ki zauna mana akan shimfiɗa ba. Ku tashi na ce!
أهل الكتاب. أهل الكتاب. أهل الكتاب. أهل الكتاب.
Ki dubi wannan. Wai irin wannan abin wai shine a gidan mai martaba. Dubi kanta.
Ba zan iya zama a gidan nan ba. Ina da gata na, ba zan iya zama cikin tsangwama da tsana ba. Ko dai ya canza min matsuguni.
Ranki ya daɗe, babu yadda za a yi sarki yarda ki bar gidan nan. Saboda yana son zama da Fodiyo. Sanda yake ma Fodiyo shine ya jawo miki baƙin jini a cikin gidan nan.
Ban gane ba.
Mu zauna, ranki ya daɗe. Fodiyo da mahaifiyarsa sun zama abin tsana a wajen 'yan uwansa da iyayensu. Saboda shi kaɗai ne ya gaji kyawawan ɗabi'un sarki kuma yana da ilimin gaske.
Baya ga haka, sun kira ni arniya kuma ƙazama. Me yasa addinin ku yayi umarni da a kyamaci wanda ba musulmi ba?
Ko kaɗan ba haka ba ne, wannan ba koyarwar Islama ba ce. Idan da ana kyamar wanda ba musulmi ba, ai da Allah bai yi umarni a yi auratayya tsakaninmu ba. Sannan ya halatta mana abincin juna. Allah ya kirayi dukkan mutane, musulmi da wanda ba musulmi ba. Ya ce, ku sani lallai fa an halicce mu ne dukkan mutane daga mace da namiji, watan Adam da Hawwa'u. Sannan ya sanya mu ƙasashe daban-daban da ƙabilu daban-daban don mu fahimci junanmu. Lallai wanda ya fi wani a wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoronsa.
Akwai wannan duka a cikin littafin ku?
Kwarai kuwa, shi yasa kar da ki zargi addini da abin da mutane cikinsa ke yi. Ki zargi addini da koyarwar da ya zo da shi.
Wannan gida ki ɗauke shi tamkar gidan mahaifinki ne. Ki duk abin da kike so, ki shiga duk inda kike so, kuma ki duk abin da kike so. Sannan ki yi ibadunki duk a lokacin da kike so. Na yi miki fatan alheri, ban ɗauke ki a wani matsayi ba face na 'yata.
Na gode, ranka shi daɗe.
Duk abin da nake yi, ina ƙoƙarin kamanta adalci. Sai dai ban isa in hana zuciyata ba san Fodiyo da mahaifiyata. Duk abin da nake so ɗana ya zama, Fodiyo ya gama zama. Mahaifiyata sa tun da ta shigo gidan nan ba ta taɓa min musu ba.
Ranka shi daɗe, ina so na yi maka wata tambaya.
Ki yi tambayar ki 'yata, da sannu zan amsa dukkan tambayoyinki.
Ganin ka ne kaman ba sarki ba. Babu wata alama na sarauta a tattare da kai. Babu haɗumai sosai. Kuma ba a buga maka tambura. Sannan kuma na ga ba a maka sujjada kamar yadda ake wa sarakunan mu.
Wannan shi ne bambancin sarakunan musulunci da shauran sarakuna. Saboda mu addininmu ya hore mu akan tsoron Allah. Muna da sanin cewar akwai ranar da sarauta ba za ta yi amfanin komai ba. A ranar da babu wani mulki sai na Allah. Ranar da za a tara dukkan mutane tsirara, babu riga ko wando, bare alkyabba ko kambun zinare. Kowa zai tsaya cak a tsakiyar rana tana gasa kawunan al'umma. Sai Allah ya yi kira, shin akwai wani mai mulki a wajen nan? Akwai mai iko bayan ni? Babu mai iya amsawa. Lallai ni ke da mulkin wannan rana, in ji Allah. Ko kin san abin da zai ƙwaci bawa A ranar?
A'a, a'a ranka shi daɗe.
Ayyukan mutum masu kyau. Idan shugaba ya yi shugabanci da adalci na Allah, to zai kasance a cikin inuwar Allah. Ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Don haka dole ne mu nemi aljanna ta hanyar ƙauracewa ƙyale-ƙyalen duniya.
Kin ji kalaman mijina? To ina so ki riƙa zuwa kina zama tare da sarki. Za ki ƙaru da abubuwa masu yawa.
A'a, ita da take da Fodiyo, ai babu abin da zan faɗa wa da Fodiyo ba zai faɗa mata ba. Allah ya yi muku albarka.
Bacci nake ji yallaɓai, ku zo kamar addu'anku.
Ki ci gaba da baccin ki Diana. Idan har ina karatun Alƙur'ani, babu wani abin da ya isa shigo ɗakin ya tsorata ki.
Sure?
Very sure. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sannin ki ranki daɗe. Dama baki ji daɗi ba ne?
Tun jiya ya fara mun, na rasa me ke damuna.
Allah ya baki lafiya kuma Allah ya fito da shi fili lafiya.
Ban gane ba me kike nufi?
Ba ko mu shiga da ciki zan miki bayani. Taso. Sannu. Taso.
Wani labari kike so ki bani? Dan na san sano labarin zai yi daɗi.
Ina so na sanar da kai ne ka samu ƙarin girma.
Ban fahimce ki ba. A ina na samu ƙarin girma?
A ko'ina. Akwai rata mai nisa a tsakanin ɗa da uba. Yanzu kai babba ne, don ka tashi daga matsayin ɗa, ka koma uba.
Ki bari dan Allah.
Tabbas akwai ɗanka a cikina.
Alhamdulillah. Dan Allah akwai shi?
Akwai shi.
Na baki hulata.
Sai dai kawai mu jira lokaci.
Allah na gode maka. Allah ya fito mana da shi lafiya.
Ba za mu bari ya zo duniya ba. Har muka bari aka haifi ɗan nan a gidan nan. Sarki sai ya fi son ɗan fiye da jikokin ma gidan nan.
Ya so Fulani fiye da mu, kuma haka ya so Fodiyo fiye da 'ya'yanmu. Ba za mu yadda ya haihu sarki yana raye ba. Kada ya zo ya so ɗan fiye da jikokinmu.
Ya za mu yi raba ta da wannan cikin ta gabas?
Ki ba komai a hannuna ranke da ina mai tabbatar miki ba za ta haihu a cikin gidan nan ba.
Za ki iya. Ko shakka ba na yi, na san za ki iya. Kuma ki tabbata kin iya.
Na kirawo ku ne saboda in gaya muku wata muhimmiyar magana, don kada a samu husuma a tsakaninku bayan na koma ga Allah.
Allah ya ba wa sarki damar cikawa da imani.
Amin Yarima. Babban abin da nake so a yau ku sani, mulki ba a yinsa sai da ilimi. Saboda tsari irin na shugabanci a musulunci, kuma kamar yadda kuke gani ake yi a ƙasar nan, to sarki shine alƙali kuma shine limami, kuma yana daga cikin masu nasiha, masu tsara dokoki. Na so a ce Yarima ne zai gaji sarautata saboda shi ne babba. To sai dai idan na ɗauki sarautata na baiwa Yarima, tankar na rusa masarautata ne. Domin sanin kowa ne a nan, Yarima bai san komai ba. Na yi duk bakin ƙoƙarin da zan yi domin in ga Yarima ya yi karatu, amma abin ya ci tura. Kai, kwata-kwata ma bai mai da hankali ba. To a taƙaice ma dai kowa ya saka girman kai a kansa, babu wani wadda yi karatu na kirki.
To amma ranka ya daɗe.
Dakata. Fodiyo ne ya ɗauko hanya mai kyau ya yi karatu, kusan ma in ce fiye da ni, kuma shi ne wadda duk jama'ar ƙasar nan suke so. Don haka ina sanar da ku a yau ɗin nan, Fodiyo shi ne zai gaji sarauta ta. Kuma ba na da na sanin haka ko kaɗan a cikin zuciyata.
Ba za ta yiwu ba. Ba za mu taɓa yadda Fodiyo ya zama sarki ba. Ba wanda ya dace ya sarautar Yamani sai Yarima, saboda shi aka fara haihuwa a gidan nan, kuma mai hankali ne shi ba mahaukaci ba.
Koma ki zauna. Ke har kina da ikon da za ki hana ni abin da ne niyya? To biki isa ba. Idan kika sake min musu, zan nuna miki lalle magana ta dutse ne a cikin ƙasata.
Ranka shi daɗe, Fodiyo shi ne ƙarami a cikinmu. Ka yi tunani da yadda duniya za ta kalle mu idan ka ɗora shi a kanmu.
Yanzu ma a kanku yake, saboda ya fi ku komai har a wajen Allah.
Allah ya taimaki mai martaba. Ni ba zan iya ba. Na yarda a baiwa Yarima sarautar. Har abada na yafe.
Idan kai ka yafe, ni ban yafe ba. Kuma wannan shine karo na farko da ka fara Musa magana ta, kar ka kuskura ka sake na biyu.
Allah ya taimake.
Dakata, ke kuma baki taɓa yin ba, kar ki fara da yau. Na yi niyya, na yanke shawara, zan yi murabus, zan naɗa Fodiyo, kuma dole kowa ya bi.
Allah ya taimake ka. Bai kamata a ce sarki na musulunci yana zaune da matar da ba musulma ba.
Ranka ya daɗe, mun yarda da duk hukuncin da ka hukunta a kanmu, kuma za mu yi biyayya da yardar Allah. Abin da sarki ya faɗa, lallai ta zauna, dole mu bi. Lallai Fodiyo shi ya fi dacewa a kanmu da ya sarautar Yamani.
Na gode Yarima, na gode Yarima, kuma Allah ya muku albarka, Allah ya ƙare muku albarka.
Sha sha mara hankali. To tsaya in gaya maka abin da baka sani baka sani. Rasa sarautar Yamani a hannunka tamkar rasa rayuwata ne da gangar jiki. Kuma duk ran da aka ce an naɗa Fodiyo sarautar Yamani, to rannan zan mutu da baƙin ciki.
Ta za a kai saurin ba da kai? Ai a harka ta sarauta ba a san maci tuwo ba sai miyar ta ƙare.
Ta yaya za ku yarda da maganar da na faɗa? Alhali ku kanku kun sani tun da aka haife ni nake mafarkin ni ne sarki.
Sarautar nan tamkar rayuwa take, Umma. Ko ba zan taɓa yarda a rabu da rayuwa ba.
Kana nufin furucin da kai ba kai zuci ba?
Ba gudu ba ja da baya, Aminu. Sai na yi sarauta a wannan ƙasar. Ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Idan muka ce za mu tursa sarki, ba za mu taɓa samun abin da muke so ba. Amma idan muka bi shi da lallami, ya ba mu lokaci, idan har muka hakan, to sai mu san yadda za mu yi mu hana burinsa cika.
Da waye da waye suka san da wannan maganar idan har sarki ya mutu a yanzu?
Me nufinka?
Ina nufin ya kamata mu san da duk wata shaida da za ta bayyana bayan mutuwar sarki wadda za ta alakanta Fodiyo da sarauta.
Ai ba wanda ya san da wannan magana sai waziri. Kuma sanin kanku ne ba mu da abin da za mu ɗauka mu ba waziri akan ya kauce wa gaskiya.
To da kuke faɗin haka, idan sarki ya murabus ba, wato ina nufin in bai kai lokacin mutuwarsa ba fa.
Idan babu wani abu da za mu yi, to me zai hana mu datse rayuwar sarki da shi da waziri?
Kai Rabi, kai da hankali kuwa? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Mahaifin namu kake so mu kashe? Ba zan taɓa goyon bayan wannan shawarar ba.
Kai tafi can, kai da har abada ba a taɓa yanke maganar arziki da kai ba.
Ina da wata hanya mafi sauƙi, kuma ina ganin ita kaɗai ce mafita.
Yaya za mu yi, Shehu? Dama a yaya muke a gidan nan. Ballantana mai martaba ya furta wannan magana.
Ni ma Umma ban taɓa tsammanin wannan maganar ba. Kuma ni ban taɓa sakawa a raina cewa zan gaji sarautar Yamani ba.
Tabbas, sarki bai yi laifi ba don ya alakanta ka da sarautar Yamani. Kai kaɗai ne daga cikin 'ya'yansa wanda ka cika sharuɗan shugabanci 100%.
To amma Umma, ni ne ƙarami a cikinsu, ba za su taɓa yarda ba. Kuma gaskiya ina tsoro ne kada su cutar min da mahaifiyata.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Babu wanda ya isa ya hana ka zama sarki in har Allah ya nufa. Idan kuma bai nufa ba, to babu wanda ya isa ya ɗora ka. Ni dai ina horonka da kai biyayya ga mahaifinka, don ba zan taɓa tawaye ga mijina ba akan abin da ya fi ni gaskiya.
Wai ke dole ne sai kin saka wayannan kayan in zaki fita? Sun fi kyau ne ranke daɗe, kuma sun fi mutunci. Ina kyau a nan? Ga ki wani ke ba tsufa kika yi ba. Kamata yi ki riƙa sa wayannan ƙananan kayan naki.
Yadda za su ɗan bayyana siffofinki, ki ga yadda mutane za su riƙa kallon ki. Kar ki manta fa, baki aure ba. Me kike tsammani ga wayanda za su nemi aurenki? A ce kullum suna ganin ki a lulluɓe. Wani abu kika bayyana da zai jawo hankalinsu gare ki?
Sai dai mutanen banza ranki ya daɗe, amma duk wani mutumin mutunci ya fi son ganin irin wannan.
You're very funny. Ina kyau a nan, wa zai so ganin ki a cikin wannan?
Idan ba za ki damu ba ranki ya daɗe, zan so in gwada miki wani abu.
Go ahead.
Zaɓi ɗaya daga ciki.
Ga wanda ke cikin gidansa, ai ya fi tsafta kuma bai taɓa ƙasa ba.
Kin faɗi ranki ya daɗe, kamar yadda kika yi rubutun ɗaukan wannan, haka kowa ke son mace mai rufe jikinta. Duk wani abu buɗaɗɗe bayyananne ba zai taɓa yin daraja ba. Duk mace mai barin sufofinta a waje, ko da aure ta yi, mijinta ba zai yi rububinta ba, kamar wacce take rufe jikinta kullum. Kuma bayyana sura da mata ke yi ranki ya daɗe, shi ke kawo yaɗuwar zina. Don wasu mazajen idan suka ga surar mace ta yi musu, za su iya bin duk hanyar da za su bi don su ga sun same ta.
Amma dai wannan baya cikin dokar addini. Ra'ayinku ne ko?
Ko kaɗan ba ra'ayi, addininmu ne ya tanadar mana da haka. Allah ya ja hankalin bayansa a cikin Suratul Isra'i aya ta 32 inda yake cewa, kada ku kusanci zina, lallai ta kasance alfasha kuma hanya ce mummuna. Sai ya kirayi manzansa a cikin Suratul Ahzab aya ta 59. Ya ce, ya kai annabi, ka ce da matanka da 'ya'yanka da matan mumunai su kusanto da tufafin da ke kansu ƙasa. Wannan ya fi sauƙi a wajen gane su don kada a cutar da su. Kuma Allah ya kasance mai gafara kuma mai jin ƙai.
Na gode Zuwaira. Sai kin dawo. Amma dai ki dawo da wuri don ki san ke kaɗai nake da ita mai taya ni hira.
In Allah ya yarda zan dawo kan lokaci. Na gode ranki ya daɗe.
الله أكبر الله أكبر.
Ni yanzu zan je in yi alwala in tafi masallaci. Sai na dawo. Bismillah.
Ina da tambaya.
To, menene tambayar ki?
Wai dole ne kowace sallah sai kin wanke jikinku abin da kuke kira alwala?
Dole ne, kamar yadda Allah ya umarta a cikin Suratul Ma'ida. Sai dai idan mutum zai iya riƙe alwalarsa idan bai fitar da iska ba, ko ba haya ko kuma fitsari.
Gaskiya Fodiyo addinin ku akwai tsafta.
Ƙwarai kuwa, ai tsafta a cikin addinin yana daga cikin imani. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wani hadisinsa yake cewa annazafatu min al-iman. Sannan yana daga cikin wahayi da aka fara aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya haɗu da mala'ika a cikin kogon Hira. An ba shi ayoyi na farko akan mahimmancin karatu. A lokacin da ya dawo gida a firgice bayan ya haɗu da mala'ika cikin siffofinsa na ainihi, sai ya kwanta har ya umarci matarsa ta lulluɓe shi. A lokacin da yake cikin mayafi, sai mala'ika Jibrilu ya zo masa da wani wahayi. Ayoyin suna cewa, ya ayyuhal mudansir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahhir.
Honey, please translate.
Allah ya kira manzansa ya ce, ya kai wanda kake lulluɓe, ka tashi ka yi gargaɗi, kuma Ubangijinka sai ka girmama shi, kuma tufafinka ka tsarkake su. To kin ji yadda tsafta take da muhimmanci a cikin musulunci.
Interesting. Very interesting.
A cikin musulunci, ko mutum yana so ko baya so, dole sai ya yi tsafta.
Dole ne ya wanke gabansa idan zai yi sallah, kuma dole ne zai yi wanka idan har ya sadu da matarsa. Manzon Allah a hadisai da dama ya koyar da yadda ake yin aswaki da rage gashi da wanka da kuma wanki.
Gaskiya wani addinin ku bai bar komai ba. Komai aka tambaya akwai shi.
Babu abin da musulunci bai koyar ba. To bari in tafi yanzu domin zan yi latti. Idan na dawo sai mu ci gaba. Ko?
لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum ya ke baiwa Allah. Na zo gare ki da bushara kuma baki shawara. Ki ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ki sani haske da alkhairi mai yawa yana tare da ki, hagunki da damanki, kudu da arewa, gabas da yamma. Kina tsakiyar rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma tana tare da ki. Ma'assalam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Rihanna, na tabbata ba mafarkin tsoro kika yi ba.
Ba mafarkin tsoro na yi ba. Wani mafarki ne wanda ban san yadda zan kamanta shi ba.
Ki daina kuka. Ki daure ki tuna abin da kika gani a cikin mafarki.
Wani tsoho ne mai farin gemu. Yana riƙe da sanda. Ya zo min cikin bacci, ya faɗa min wasu maganganu.
Za ki iya tuna abin da ya faɗa miki? Ki daure ki faɗa min abin da ya faɗa miki ko guda ɗaya ne.
Wai rahama na kewaye da ni. Wai kuma in ji tsoron Allah. Kuma wai
Ya isa haka, daina kuka. Idan Allah ya kai mu gobe, zan kai ki wajen malamina. Wannan mafarkin naki ba irin wancan ba ne da kika saba yi. Malamina zai fassara mana dukkanin abin da mafarkin ya kunsa. Ki kwanta ki bacci. Wannan ba mafarkin da zai dame ki ba ne, kin ji ko? Ni zan je in yi sallah.
Ranke daɗe, sai ki gode wa Allah, tunda Allah ya so ki da rahama, ya kawo miki shiriya har ga dabbanci. Wannan rahama da kika ji an ce tana kewaye da ki, na farko dai addinin musulunci, sannan sai mijinki wanda yake malami ne kuma mai tsoron Allah. Sannan akwai sarauta wanda tabbas wannan mafarki ya nuna cewa ɗan da zaki haifa zai mulki wannan ƙasa. Allah ya yarda.
To kin ji fassarar mafarkinki.
Hakika tun zuwa na ban ga wani abu a cikin addini banda kyawawan ɗabi'u da mu'amala gaskiya. Wannan dama da aka bani ba zan bari ta wuce ni. Zan karɓi musulunci yanzu tun da sauran numfashi.
Za ki musulunta? Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nufi wannan baiwar Allah taka da shirya. Allah na gode maka da ka shiryar da abar ƙaunata.
Dole ne kai kukan farin ciki dan shirya na da matuƙar tsada ga duk wani ɓatacce sai wanda Allah ya zaɓa. Maza ka gaggauta ba ta kalmar shahada don mutuwa ita ce mafi kusa ga halitta.
Ki ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
أهل الكتاب.
Baiwar Allah, daga yanzu kin zama musulmi. Da ke da wanda aka haifa a cikin musulunci darajar ku ɗaya. Sannan duk abubuwan da kika aikata na zunubi, Allah ya yafe miki su gaba ɗaya. Kin zama wankakkiya kamar yau kika zo duniya.
Allah malam.
Ko shakka ba dan a rubuce ki. Audio, yanzu sai ki je ki wanka. Na san duk abubuwan da suka rage ba ta da matsala tun da tana tare da ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ban taɓa yin farin ciki irin na wannan lokaci ba, Fodiyo. Lalle wannan abu da ya faru ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ashe wannan shine babban al'amarin da kake gaya mun ka hango? Yata, Allah ya tabbatar da ke a cikin addinin Musulunci. Babu shakka wannan turba da kika kama ita ce turba madaidaiciya.
Na gode ranka ya daɗe.
To wanda suna ta canza wa kanta?
Allah ya baka yawan rai. Ta zaɓi Fadimatu.
Allahu Akbar. Babbar suna ne. Sunan ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mata ga khalifa ƙanin manzon Allah Sayyidina Aliyu. To a duniya duka har yanzu ba a yi mata wacce tafi biyayya ga mijinta ba irin Fatima. To manzon Allah ya taɓa gaya mata cewar ya ganta a gidan aljanna. Allah ya saki irin halinta.
Allah ya miki albarka Fatima. Kin samu rabo, rabo kuma ba ƙarami ba. Yau Allah ya amsa addu'ar da na daɗe ina yi dare da rana. A yau burina ya cika. Kin zama ɗaya da ke da duk musulmin da yake cikin duniyan nan. Ba ku da wani bambanci ko da ƙwayar zarra.
Na gode Umma.
Ta musulunta? Shikenan. Yanzu sarki ya ƙara samun wata dama da zai naɗa Fodiyo a matsayin sarki.
Ranka shi daɗe. Mutanen gari suna ta yaban Fodiyo, har ma suna sa masa albarka.
Yaushe za mu aiwatar da nufinmu?
Shi isa na kira ku nan don mu tabbatar da abin da za mu aiwatar gobe-goben nan. Sa'an nan na son ja muku kunne, wannan maganganu da muka yi kada ku kuskura su fita waje. In har ta fita, kashinmu ya bushe.
Kana ganin kamar hakan zai warware matsalar ne?
Aminu, me yasa kake son ka dinga dawo da mu baya ne? Na fuskanci duk wani irin shiri da muka yi ba ka ba mu cikakken goyon baya.
Allah ya huci zuciyar karan ke dai. A yi mun haƙuri.
Gobe goben nan. Gobe da sassafe.
Ki gaya mini dalilin da ya sa kin dawo gidan nan. Gaya mini dalilin da ya sa kin dawo. Ni ban gaya miki cewa idan kin juya addinin ki kin koma cikin musulunci zan kashe ki ba. Oh, kina tunanin ba zan iya kashe ki ba? To go ki je. Na ce ki bani waje, ki bani waje. Give me chance. Sai ka kashe mutane ba. Ga amfanin ta ba.
In dai ka kashe mutane ba zan bari ka raba ni da yanka ba.
Give me way. Give me way. I said give me way. Give me way. Ki fito ne da kiwo. Na san kina jina a ciki domin ba ki da amfani a gidan nan. Ki fito. Ki fito. Look, give me way. Give me way. I said give me way. Give me way. You are pushing me. Na ga sai yarinyar nan za ta je ta jawo wani cikin addinin. No, it's a different story. Ina kin je kin dawo da wani sabon riga mara hankali. Ki sani ke da baya iya ta farko wani ta fara ba mu kunya. Ta fara ba. Ta ɓata mana suna.
Kin cuce mu, kuma kin cuci duk wani danginmu. Daga yau bamu da sauran daraja wajen 'yan uwanmu.
Mami, ki yadda da ni. Wallahi wannan addinin shine addini na gaskiya. Ba ki ga koyarwan addinin ba ne. Ba na ko tantama babu wani addinin da ya zo da kyawawan batutuwa kamar sa.
Kin ya isa, ya isa. Na san ba su baki haka ba. Asiri suka yi miki. Ki sa abin da nake so da ke yanzu, maza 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 ki tashi, ba za ki kwana a gidan nan ba. Taso maza in kai ki gida anti Ajina ki kwana a can. Ita ma dole in koyi mata halin da muke ciki. Tashi.
Ba yau ba. Ni kuma ba san da bane. Kaza ma, da muguwar kama. Ita kuka ya bakanta a yi ta. Maza, ki koma gurin yan uwanki ka zaɓi. Kada ki sake dawowa gidan da kina gida.
Daddy, please. Dan Allah ka tsaya ka saurari abin da zan faɗa. Kada kai saurin yanke hukunci a kai.
I will never listen to you.
Ah, Rihanna, go please, Rihanna, go. Kai ki tsaya ki jayayya da shi tun da ya baki da rage Rihanna, go please. Go.
Fatima.
Za su taɓa karɓar ki ba Fatima. Saboda ke kin san abin da su ba su sani ba. Kuma ba za su taɓa baki dama ki musu bayani ba.
Ko kaɗan bani da na sani a cikin zuciyata. Gwamma na rabu da su akan na rabu da musulunci na.
Gaskiya ne. Saboda haka ki shirya damuwar da ke cikin zuciyarki. Ki zauna cikin 'yan uwanki. Domin duk musulmi ɗan uwan musulmi ne ko a ina yake. Ki zauna cikin mu'minai 'yan uwanki cikin aminci. Kin ji ko?
Bara ko littafi na ni karatu.
To shikenan.
Ranka ya daɗe, mun shirya. Mun zo mu maka bankwana, za mu kama hanya.
Gaishe ka Yarima.
Jama'a.
Allah shi taimaki mai martaba.
‘Ya'yana za su yi tafiya na kwana 2.
Allah shi ƙara mai.
Za su raka Yarima. Zai je i gaida mahaifin mata tasa.
Allah ya jaza mu.
Wadda yake sarauta a can ƙasar kudu. Watansa 2 yana kwance ba shi da lafiya.
Allah sauke.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin summa.
Allah kuma ya dawo da ku lafiya. Allah ya sauke.
Amin summa.
Shehu.
In ka daɗe.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya dawo da ku lafiya. Allah ya kare ku.
Amin.
Na gode ranka ya daɗe.
Galadima.
Allah ya taimake ka.
Ai musu addu'a.
To ranka. Sallu ala nabi
sallallahu
alaihi wasallam. Har yanzu baki daina kukan ba?
Wallahi hani sam tafiyan nan naku ni bai kwanta min a rai ba. Sai in riƙa jin gabana na faɗuwa.
Kin ga har mun shiga mota fa na juyo saboda na barki kina kuka. Idan ba ki son tafiyan sai na fasa.
Ni na isa. Ai tafiyan na dukan ku ne gaba ɗaya. In babu kai mu za su zaga.
To ki daina kukan. Kawai ki min addu'a ta fatan alkhairi. Insha Allahu lafiya za mu dawo.
Allah ya dawo da ku lafiya.
Ki kula min da ɗana.
Angon Fatima ta barka ka fito ko?
Wallahi da kyar ranka ya daɗe. Fatima ba ta son rabuwa da ni.
Rabuwa kam ta zama dole. Rabuwa ta har abada.
Sun tafi. Sun tafi.
Garin kudu me ya kawo mu ta nan kuma? Ina ce garin akan kwalta yake. Me yasa muka ɗauki hanya? Ranka ya daɗe, ko ka fara bacci ne?
Akilo, Yarima, tsaya nan. Kowa ya fito.
Ranka ya daɗe, mu da za mu je garin kudu. Me ya shigo da mu jeji kuma?
Rufe mana baki! Azzalumi mugu mai bakar aniya. Da kai da uban naka da ya ƙwalla barai a kanka ba ku isa ba.
Banza! An fifita ka a kanmu. Shekara da shekaru sai abin da ka faɗa sarki yake yi a Yamani. Yau ina wani mai ƙwatar ka a nan wajen?
Na sha alwashin duk duniya ba wanda ya isa ya hana ni mulkin Yamani. Kuma sai na cika alkawarina. Kai kaɗai ne ka zame min matsala. Audio! Don haka yau zan kashe matsalata.
Kar ka kashe ni. Na yarda zan bar maka mulkin. Ina mai tsorata muku azabar Allah. Ku sani, Allah yana cewa duk wanda ya kashe mumini da gangan, makomarsa jahannama. Allah ya
Yarima ba zai yi shiru ba sai ka halaka shi.
Magana banza, magana banza.
Saura kiris ka jefa kanka a halaka.
Entertainment sun sake sako wani shiri mai tafe da al'adu a cikinsa. Sunan shirin Babban Zaure. Babban Zaure.
Zan so a ce tsatsona ne ya ci game da mulkin babban.